Wannan gyara, kamar yadda kuka ji shi, an samu wani yanayi a jihar Kano wanda tarihin Kano ya nuna cewar tun bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Kano tana ƙarƙashin sarki guda ɗaya. Kuma duk abin da Turawan mulkin mallaka da canje-canje na tsarin mulkin Najeriya ya zo bai ruguza wannan tarihi namu ba. Sai haka siddan aka samu wani yanayi daga gwamnatin da ta gabata ta ƙirƙiri sababbin masarautu guda biyar wanda ta soke ainihin masarauta mai tarihi ta jihar Kano. Wannan doka da aka yi yau ita ma ta soke wa'annan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar. An dawo da darajar Kano yadda take tun tarihin Shehu Usman bin Fodiyo bayan jihadinsa da aka samar da masarautar jihar Kano. Don haka yanzu Kano ta zama da sarki guda ɗaya idan gwamna ya sanya hannu a kanta. An rushe wayannan masarautu, babu sarki a Kano yanzu. Sabuwar masarautar Kano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Bichi ba ta da sarki, sabuwar masarautar Ƙaraye ba ta da sarki, sabuwar masarautar Rano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Gaya ba ta da sarki. Gwamna ne yanzu a cikin dokar majalisa ta ba shi iko ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar jihar Kano mai tarihi da su zaɓa masa waye zai zama sarki a Kano.
Amma ba kwa jin cewar tsofaffin masarautu ba a samu ci gaban da ya kamata ba
Babu abin da suka haifar sai rarraba kawunan mutane, domin Kano tana dunkule guri ɗaya a matsayin al'umma guda ɗaya, gari ɗaya mai tarihi. Wannan doka da gwamnatin da ta gabata ta yi rarraba jihar Kano zuwa wasu tsibiri-tsibiri, wasu sassa, ƙananan yankuna. Wannan shine abin da wannan masarauta.
Zuwa shi kuke ganin gwamna zai sa hali isa hannu domin a samar da masu naɗa sarkin su zaɓar da
So wannan lokacin da muke gani ikonsa ne. Mu dai mun gama namu, mun yi doka, mun miƙa masa, za a miƙa masa ko an miƙa masa, ya san da ya shawarta, kuma in kuje kun tambaye shi zai iya gaya muku san da
Amma sababbin masarautu masu daraja ta biyu da kuke shirin yi ba wani sabon abu ne kuma a tarihin masarautar Kano ba?
Ba sa ba dama can in kai da in ka girma ka san Kano da can kafin a raba ta Jigawa akwai sarkin Gumel, yana da daraja ta biyu, akwai sarki a Kano, akwai sarkin Hadeja tun wancan lokaci, akwai sarkin Kazaure. So ba sabon abu bane in an yi su yanzu ma haka za ka gansu kamar yadda da can a tsohon jihar Kano ta da sarkin Gumel, sarkin Kazaure da sarkin Hadeja. So yanzu ma irinsu za a sake yi. Sarakuna ne masu daraja ta biyu wanda biyayyarsu su ma suna ga sarki mai daraja ta ɗaya, wanda shine kuma zai zama shugaban majalisar masarautar jihar Kano gabaki ɗaya.